Yau wato kaga sannan bayan wannan kuma yanzu Adam, daga ranar sallah zuwa yau, al'amura a masana'antar Kannywood sun ɗauki zafi matuƙa gaya, sun kai ƙololuwa. Yanda ka san ɗora tukunya an sa mata ruwa, haka take ta zaɓaɓɓaka. Menene ya fara faruwa, tushen abin da ya jawo aka ji muryar Adamu Zango ta yi taratsi kuma gaba ɗaya ta yamutsa masana'antar a wannan lokacin?
To, ka san suna ta cewa ana bani da kuɗi ne, a depression ne, a kaza. Na yi depression ɗin har na gama, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba biyar ba. Banda ni musulmi ne. A cikin depression ɗin da nake yi, har suicide zuciyata ta kawo mu.
Kai kunar bakin wake.
Za ka fita Mutane suna ganin ka, "Eh, Zango, Zango," ba su san Na wani hali kake ciki ba.
Ba san me kake ji ba.
Ka fahimta? Amma zan ta na haka nake ta pretending. Saboda me? Saboda waɗanda na gina, kamar yadda na faɗa already, kowa ya sani, ba cika son maimaita wannan ɗin ba, saboda ni ya riga ya wuce a gurina. Ni kawai in na amayar, magana ta ƙare. Allah da daga rana mai kamar ta yau, zai wahala ka ji na ƙara irin wannan abin daga nan zuwa shekara 10. Ina da kawaici, ina da kara, ina da danniya in danna rai.
Ɗauke kai.
Eh.
Ko da wani abin ya taso da zai iya tunzura ka.
So abubuwan da aka yi min suna da matuƙar yawan da na yi haƙuri. Kawai na ga fa za fa iya kwantawa da ni, ba za a tashi da ni ba. Kuma aka gama ca za a yi kawai ya rasu, babu wanda ya san me ya kashe ni. Tunda mu musulmai ne, kawai kana mutuwa wanka za a yi maka a kai ka binne ka. Ba kaman yawa Christian ba ne da za a je a kai a mutuwari a yi autopsy a gane cewa bugun zuciya, heart attack ne, ko hawan jini, ko zuciyarka ne ta yi kaza. Ba wannan ba za a ma tsaya wannan abu ba, saboda kawai ko ma me ya kashe ka, ka riga ka wuce.
Ka riga da ka wuce.
Eh, so abubuwa ne suka yi min yawa. Da matsalolin gidana, da matsalolin masana'antar Kannywood, da kuma matsalolin social media. To waɗannan abin da suka tashi, sai na ga rayuwar ina zan je in ji daɗi babu. Sai na ce to bari in yi crashing ɗin career. Ban yi shi don in tona wani asiri ba, ban yi shi don in tona in sa wani ya shiga wata matsala ba. A'a, na yi shi don kankin kaina, suicide na yi. Kawai in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Saboda matsalar da ake fuskanta shine idan yau aka ce an daina yayin Adamu Zango, ba a sani a fim, ba a kaza, ba fa zan zauna lafiya ba. Still dai an ganni din dai za a ce a wannan ba shi ba ne, wani kaza. Daga nan har shekara 50 za a ta gane ni. To amma yanzu idan na fito na yi fata-fata da career, yan fim suka ce ba ruwanmu da shi, yan kallo suka ce ai ba ai ta ya gama ma, ya gama fim, sai in koma gona ko kuma in koma wata sabgogina da nake yi ƙanana a gefe, sai in ci gaba da rayuwana, ba wanda zai damu da ni. Saboda idan aka ce maka yanzu ka je ka yi wani abu a cikin masana'antanka, kawai kaman koran kama aka yi, to za ka zauna lafiya, ba wanda zai damu da kai, a maimakon kawai kana zaune lafiya ba komai a daina yi da kai.
A daina yi da kai.
Eh. Yanzu ka bari ma misali akan Ciroki.
Bashir Bala.
Bashir Bala. Ciroki kaga yanzu ba a yi da shi.
Kuma yana
Amma sunan shi har yanzu dai Ciroki ne. Babu yadda ka iya, har yanzu dai Ciroki ne.
Kuma duk abin da ake buƙatar da zai bayar a fim yana bar su.
Babu yanzu ka kira Ciroki ka ce ya zo ya maka acting, ai babu yadda za ka ce wai ba zai burge ka ba. Zai burge ka. Saboda me? Abin da yasa na faɗa ka, saboda abu kamar abin da na faɗa, ba a yafiya. Idan Ciroki ya yi kuskure a masana'antar Kannywood, ya yi wa producers, directors kuskure, to shikenan, tun daga wancan zamanin har zuwa yanzu ba za a yafe masa ba.
Daga wanda na can yanzu har sun ɗauka abun ya zama gado kenan.
Abin ya zama
Daga iyayen gida da iya laifi zuwa yaran su.
Akwai irin su Indomie. Shikenan, Indomie ta yi kuskure, wani abu ya faru da ita, an daina yayinta, shikenan ba za a kira Indomie a ce zo ki mana sin bakwai, zo ki kaza, ta yi manage rayuwarta ba. Idan kuma aka ganta tana karuwanci ko tana wani abu kuma a ce karuwa, a ce yar iska ce, bayan an yi abandoning ɗinta a gefe. Ka fahimta? Idan kuka yi abandoning ɗin mutanen cikin masana'antar ku, duk wani abu da suka je suna yi na abun kunya, ku ne za ku dawo kuna zancen su, kuna yan iska, sun ja mana magana, kun za kaza. Me kuka yi musu? Mutum ɗaya ba zai iya maganin irin wannan abun ba. Ka ɗauka ka ce Ali, idan yau wance ta zo ta ce Ali na da problem kaza, ya ɗauka ya bayar. Wancan ta zo gobe na da za ya mai yawa, za a dame shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma idan da za mu haɗu dukanmu, wannan rigingimin da muke, in an yi An gama, in ma doke-doke aka yi, a dawo a shirya a ci gaba da wannan. Idan aka waye ce ba a yayin ka, wannan daga Allah ne. Babu wanda ya isa ya ce a daina yayin ka. Babu shi sai Allah. Idan duka masana'antar yanzu, ka gani kamar ni, na yi zamanin da 90% ɗin Kannywood ba a sona.
A cikinsu.
Eh.
Me ya jawo hakan?
Tsari.
Ta yaya?
Sai ka bani script, sai na faɗa ma kuɗin da zaka biya ni, sai mun yi ciniki kenan. Sai na idan ka ce a kwana 3 nake so, in ce a sati ɗaya zan baka saboda baka wahal da ni ba. A rana ɗaya ma za mu iya gama. Na ce no, ai za mu iya zuwa muna yi. A ce min mama na tana ba ta da lafiya, zan tsaya aiki ne? Kaga dole in tashi in tafi, tunda muna da sauran kwana 5, zan dawo kafin wannan lokacin a ɗora aiki.
Za a sa maka aiki.
Eh. To irin tsari na da yadda nake yin abubuwa na, su kuma ba so suke yi.
Wanda a Turai ma haka yake.
Haka ake a Turai, haka ake yi. In aka fito yanzu
Nan na makwatan mu Najeriya ne.
Haka suke su ma.
Baka ganin kuma
Idan ka fito location yanzu, sai aka kayi tagumi, sai a tambaye ka me ya faru. Wallahi kaina ne ke ciwo. To bai kamata a ɗauki Aikin ba.
aiki a baka ba.
So amma yes, mu ba mu da girman Hollywood, ba mu da girman Nollywood, ƙarfin jarin da za mu iya haka.
ƙarfin jarin da mutum zai kama location da sauransu.
To amma za mu iya kwatantawa. To amma son zuciya na producers wani lokaci kamar za a kashe mu ta aiki.
To, Malam Adam, mu koma kan tambayar can da na yi mata farko. Abubuwan da suka faru da kai a 'yan kwanakin nan, ga waɗanda suke bibiyan social media.
Na'am.
Menene tushen su? Da duka har ka zo ka goya da abubuwan da suke damun ka na tsawon shekaru ka fasa su. Me tushen asalin abin yadda ya faru?
Bully, akwai wani, ban san me zan ce bully da Hausa ba. Bullying kamar tsana kenan.
Ko kyara?
Ko kyara, wanda irin kowa ya san ana kyararka amma ba za a yi magana ba. Shi ya jawo. Ba ai ba wani abu aka yi mun ba, abin da ya haɗu da yawa tun zamanin farko-farko da ni akwai abubuwa da yawa manya-manya ƙalubale da suka faru da ni a baya, wanda kuma na yi ta tafiya da su har zuwa wannan lokacin. Shine kaga lokacin da aka kai ni prison akan waƙar Bahaushiya, ba laifi ne ba. A'a, bari a tauna ƙasa ne dan aya ta ji Sai aka gwaji da ni.
Dan aya ta Kuma sai aka yi a kanka. Tunda kai ne kamar
Eh, lokacin ni ne zamani ke da ni sosai.
katanga.
Da haka idan aka kama Adamu Zango aka kai shi prison, Ali Nuhu, Sani Danja, Abba Al-Mustapha, waye duk ji tsoro, Su Ibro, su waye za su ji tsoro su ce a to tunda an kama wani kaza, mu fa za a iya kama mu.
za su shiga taitayin su.
Ka ji gwaji aka yi da ni. To kaga wannan zalunci kenan. An zalunce ni, amma haka naje a lokacin rabo.
A lokacin rabo kenan
Amma a lokacin haka naje prison din, na appeal ya fitar da ni, case kuma ya zo ya mutu daga baya. Na bar garin na koma Kaduna. Da na koma Kaduna, la ilaha illallah. Da na dan zauna a Kaduna, su kuma 'yan Kaduna su kuma suka ce ina da Allah ya hada. Ya wannan yaron zai zo garin nan ya ce zai fi mu. Sai aka kira ni aka ce min, Yakubu da ya ce min mun baka shugaban jarumai riƙon ƙwarya kafin a yi zaɓe. Wallahi ba a taɓa ɗagawa wani ganye a Kannywood ba, amma an ɗagawa Adamu Zango.
Zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Tabbas.
Haka artist ɗin Kaduna suka ɗauki ganye suka tafi Maharaja, suka je suna ɗagawa sam yaushe Adamin ya zo Kaduna. A Kaduna a Kaduna fa aka haife ni.
Za a ba shi riƙon
Amma wai yaushe Adamu Zango ya bar Kaduna ya zo Kaduna da za a bashi shugaban jarumai?
Gida ne.
Na zo Kano ga matsalar da na samu, na koma gidana ga matsalar da na samu. Ka gane? So irin waɗannan series series ɗin abubuwan da suka faru da ni a Kano suna da yawa. Time ɗin ma ba zai isa in baka labarin su ba.
Na'am. To,
Amma mutane ma ba su san irin waɗannan abubuwan ba sai in ba yanzu da na faɗa ba. Banda na iyali, wanda shi duk kaddara ce, na ɗauke su kaddara ne. Amma mutane ne suka mai da abin ya zama min ciwo. Saboda akwai mutane da yawa a cikin masana'antar mu da sun yi auren da ya fi nawa. Amma suna zaunan lafiya, ba wanda ma ya sani. Haka zalika su 'yan kallon a unguwansu suna da mutane da suka yi aure 30. Akwai malamai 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 sosai wanda sun yi aure su ma ya fi 20. Ba ka ji ana maganan shi. Amma ni na inda ka san a rayuwa ni na fara yi. Aure sake, aure sake. So irin waɗannan abubuwan ne, nan ba daɗi, nan ba daɗi, nan ba daɗi. Kawai sai na ji to dan me ma zan ji kunyan mara kunya? Idan dai har ina ba kowa girma a masana'antar Kannywood, Na ba da assignment, duk wanda ya ce Adamu Zango baya girmama shi, ina ma kai ni ban san babban da nake gaishe shi wallahi kai tsaye ba, irin tsayin ci wani salamu alaikum. Duk wanda ya sani. Me yasa to ake zagi na, ake cin mutunci na, ake yin posting aikwatance na da mahaifiyata? Sai dai in koma gida in yi kuka, ba wanda zai fito ya ce me yasa ake yi wa kuɗi. Na ce su bani ba, ba kaya ba, ba abinci ba, a'a, kawai ku tar waɗannan yaran da suke wannan abin, ku hana su yi, tunda ni sun raina ni ba su iya a tare mu. Ni sun raina ni ba zan iya musu magana su ji ba, sun daina tsoro na, saboda suna da iyayen gida wanda nake rigima da su. Su kuma iyayen gidan za su iya nuna cewa ai sun yi wa yaran magana, amma pretending ne, ƙarya ne, saboda su suke saka su. Ka fahimta?
Ni ma ni zan biya ka kuɗi, ce maka ga kuɗi na so kai kaza.
Yawwa, je kai kaza, je kai kaza, sai kuma in zagayo in ce ba za ka bari ba,